Addinin Musulunci. Mai addinin Musulunci ya ce, kowane tanadi addinin Musulunci ya yi dangane da bara?
To, ba mu godiya ga Allah da salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Muna roƙon Allah subhanahu wata'ala ya ba da zaman lafiya a gidajenmu, ya ba mu ikon gidajenmu, ya ba mu ikon tallafa musu da musu tarbiyya.
Allahumma amin. Amin. Amin.
Wannan gidan TV da gidan rediyo, Allah ya masa albarka.
Allahumma amin.
Ko da kuke fama da shi, Allah ya saka muku da alkhairi. Daktocin da duk suke kula da shi, Allah ya faranta musu. Allah ya ba mu lafiya da zaman lafiya, ya sa mu yi aikin haji karɓaɓɓe, aikin haji lafiya.
Allahumma amin. Amin. Amin, amin.
Idan ka je ka ɗauko bara, bara abu ne da muka ɗauko shi, muka canja shi, muka cuɗa shi, muka mai da shi ma addini ta wani ɓangaren. Ƙasƙancin da yake cikinsa da wulaƙancin da yake cikinsa da abin da yake ciki mana kyau, da sai muka juya shi. In ka je ka sa bara a roƙo, bara a tambaya, bara a nema, bara a ƙasƙantar da kai sai an baka, sai ka je wajen hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam yana faɗa: al-yadul ulya khairun min al-yadis sufla.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Hannun bayarwa yafi hannun karɓa. Sai ka je ka duba wasu suka zo wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam inda yake cewa a ci mu baya da za su yi, Allah ya sa'alu da nasa ilhafa, kada su tambaye kowa komai.
Sallallahu alaihi wasallam. Mm.
Sabon Annabi ya kasance yana tafiya akan abin hawa, doki ne ko raƙumi, bulalarsa ta faɗi, ya tuno ya yi wa Annabi alƙawari, sai ya sauko ya ɗauki kayansa, ba zai ce na ƙasa dan Allah miƙo mun ba. Sai ka je ka duba da ake magana ibadur Rahman, aka ce ta'rifuhum bisimahum, za ka gansu da misalin su, ba sa tambayar mutane komai.
Mm. Mm.
Aka ce ma yahsabuhumul jahiluna aghniya min ta'affufi ta'rifuhum bisimahum.
Mm.
Za ka ga sai ka ɗauka masu kuɗi ne, amma saboda kamewa, saboda rashin tambaya. In ka je ka duba hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam inda yake faɗa, mutum ba zai gushe ba yana roƙon mutane, ba ni, ba ni, ba ni, har sai ya tashi ran tashi alƙiyama fuskarsa ba komai, duk ya zubar da ruwan fuskar tasa.
Mm. Sallallahu alaihi wasallam.
Bara ba abu ce mai kyau ba, bara abu ne na kaskanci, bara abu ne na talauci, na rashin mutunci.
Subhanallah.
Sai da ta zama na sahabbai ana gane su na cewa ba sa cin komai. Idan ka ɗauko ƙisar Abu Huraira, Abu Huraira yana daga cikin ashabu sufa wanda suka zauna a gefen masallacin Annabi, ba su da komai, ba su da kowa, Annabi ne yake ba su, Annabi ne yake ci da su.
Mm.
Wata rana aka zama babu, ya rasa yadda zai yi, ga yunwa ta dame shi, sai ya tafi gidan Sayyidina Abubakar. Sai ya ce ina da fatawa. Ya yi fatawa, ya ce sai na Abubakar bai gane ba. Haka aka zo aka gama tambaya, aka bashi amsa, bai bashi kuma ba.
Mm.
Shi kuma yunwa yake ji. Ya ce sai na tafi gidan Umar, shi ma na masa magana, ya bani amsa ta fatawa, bai bani komai ba. Ya ce ba na ya kundage gaba ɗaya, ya kurunkus, ya tafi wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya yi fatawa, ya fita da bai ce na san me yake damun ka.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya tambaya a gidansa sallallahu alaihi wasallam, akwai wani abu?
Sallallahu alaihi wasallam.
Aka ce babu komai sai dai wata 'yan ragowar bata fita kiyo ba saboda ba ta da lafiya, yar akuyar. Annabi ya ce a kawo ƙarya, ya sa hannunsa mai albarka a hantsanta, ya ce bismillah, ya fara tara bismillah, ya cika ƙwarya. Ya ce Abu Huraira, je ka ka cika duk ashabul husufa ɗin nan wanda suke cin masallacin Annabi. Abu Huraira ya ce sun fi 70 fa. Ya ce da aka ce, ya ce baka je da na ji bakin ciki ba da haushi. Ya ce na kai musu su shanye, bacin ni nake jin yunwa. Ya ce ya daddage ya kai musu.
Mm.
Ya ce idan ya kai na farko ya sha, ya sha, ya sha, sai ya ƙwarya tana nan yadda take, har sai da ya ba mutane 70 ɗin nan. Ya kawo, Annabi ya ce ba wanda bai sha ya goshi ba. Annabi ce sha. Ya ce na sha, na sha, na sha, na ya kwat.
Ya duƙufa.
Annabi ya ce ƙara. Ya ce na ƙara sha, na ya kwat. Annabi ya ce ƙara.
Mm.
Sannan Annabi ya karɓa ya sha sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan suna daga cikin mu'ujizoji. To wannan kisa haka da ake bara a cikin mu.
Mm.
In mutum ka je ƙofar gida ana cin abinci, zaka tsuguna ne ka yi shiru, sai a ce bismillah mana, a zo a ci abinci gaba ɗaya. Mace tana cin matsala, ta ce gidan aure za ta gaishe su ne ta yi shiru, sai a duba a ce wannan kwa lafiya, sai a nan ɗauki a bata.
Mm.
Amma yanzu da ake bara, rashin kunya kala kala, sai ta kai bara ana yin ta kashi 20, wanda duk kashi 20 nan babu ta kirki. Mu fara wacce ake gani ta fi kowace zama ta Allah, ita ce ta almajirai.
Mm.
Wato za mu koma baya kafin Bature ya zo. Baturen da ya fara zuwa ƙasar Hausa, ƙasar Arewa, sai da ya rubuta littafi yake faɗa ba mace za ta ɗauki gwal daga Kanem Borno, Maiduguri kenan, ta je Sokoto, ta wuce Kano kenan, babu ɓarawo, babu ɗan fashi, babu ɗan sane, ba bandits, ba Boko Haram, saboda tsabar zaman lafiya da ake lokacin sarakunan da, lokacin da ake kwatanta adalci.
Mm. Mm. Ya salam.
Da Bature ya zo, abin da ya mana ƙoƙari, duk wani abu na addini, duk wani abu na al'ada, duk wani abu na ci gaban mu, sai nuna mana ba mu iya bai, rushe shi, ya soke shi gaba ɗaya, sai ya kawo nasa.
Mm. Subhanallah.
A cikin wanda ya rushe akwai makarantunmu na akallo, makarantunmu na karatu, wanda da duk wani malami idan ka je wajensa sai ka ce ga abin sadaka.
Duk wani malami zakka ake bashi, duk wani malami kyauta ake bashi. In ya shiga kasuwa har ya fito, mai alayyahu ya bashi, mai yakuwa ya bashi, mai hatsi ya bashi.
Ya salam.
Kusan malami an ɗauki nauyinsa gaba ɗaya, so da an san akwai almajirai a ƙarƙashinsa.
Allahu akbar.
Wannan kalma ta almajirai an samo ta ne da almuhajirun. Da aka zo cikin gari aka ce a daina wannan karatuttuka, ba za a iya ɗaukar nauyinsu ba, sai suka ce mu ba mu gudu, shine almuhajirun, mu yi hijira mu je inda za mu yi karatu. Su kuma wasu iyaye suka ce yaran mu sai sun yi Kur'ani ko za su yi bara. Wannan a ne zuciya ce mai kyau, amma kuma da abin aka zo aka canja shi, bature ya zo ya ci gaba da lalatawa, ya ci gaba da lalata, sarakuna suka lalata, gwamnatoci aka jefar da mutane, sai gashi yanzu an samu wata ƙungiya guda ta almajirai. Almajirai ne za su zo, yaro ɗan shekara 4, ɗan shekara 3, 'yan ƙauyen nan za su turo shi, wanda Allah fa subhanahu wataala, Malam Usman, yana da iko ya jefo mutum daga sama, bai jefo shi ba. Yana da iko ya fito da shi daga ƙasa, bai fito da shi ba, sai ya sa shi a cikin a'ila, a cikin family, ga uba, ga uwa, ga dangi. Amma yaron nan ɗan shekara 7, ɗan shekara 3, ɗan shekara 2, haka za a jefo maka takalmi babu a jikinsa, ba rigar sanyi, babu rigar ruwa, babu riga. Ka je kwalbatin mu anan suke kwana, ka je ƙarƙashin billboard anan suke kwana, ka je ƙarƙashin ina ne anan suke kai. Makarantar ma sun daina zuwa, karatun ma sun daina zuwa, ajin ma sun daina zuwa. Yara sai gansu ga su nan kullum suna garan ba akan titi. Ka kira almajiri min alwala, bai sani ba. Ya za ka yi? Bai sani ba. Kuma sai ka je ka duba, in ka ce malamin da ya karɓe shi ya yi laifi, uban ya fi shi laifi, me yasa ya kawo su? Malami ya taba dole ne shi an bashi? Kai kuma malami, akan me za ka karɓi yaro baka ce a kawo kuɗin abincinsa ba, kuɗin shayarsa, kuɗin lafiyarsa? Yaro fa haka zai tsaya akan titi har ya mutu. Akwai wani almajiri da aka kawo mana, gashi can yana kan titi, wanda sai mu ne muka je muka ɗauke shi. Akwai wata hukuma wacce gwamnatin tarayya ta kafa mai kula da almajirai, da sai ga mai girma gwamna ya bamu dama, mun je mun samu wasu yara 300 da yan kai, mun je mun yi kamfin ɗinsu. Sai suka ce su ma suna so ba su. Muka ce in dai kuna so mu ɗebo muku naku. Wallahi waɗancan wanda muka je muka ɗauko, Malam Usman, wani yaro da aka bashi katifa ya ce bai taɓa hawa katifa ba. Yaro aka bashi bargo ya ce dama akwai bargo. Aka bashi filo bai taɓa gani ba. Ƙazuwa a jikinsu, tauto a jikinsu, kwarkwata a jikinsu. Yaran nan sai da muka je muka masu aski, jiki da kirci, wani magulando ne da shi. Yara ko masu cutar hepatitis, masu cutar typhoid, masu malaria, amma yanzu yara alhamdulillah sun zama mutane. To idan ka je ka duba waɗannan yaran da ake kawo su da ƙauye, sun je an yi noma, an zo an watsan maka da su akan titi. Yara sun zama 'yan titi, gidansu titi, makarantar su titi, lissafin su titi. Yaro fa ta zo kana kan titi, idan kai ma bara ya ma bara baka amsa ba, har kwankwasa gilas kake. To shine za mu zo na biyu. Wasu fa na biyun za a gansu da iyayensu, da ubansa, da uwarsa a cikin kanan nan, amma haka yara ake koro su kan titi, wanda suke shekarar makaranta, ya kamata su je makaranta su yi karatu, a'a, sun san dare sun koma kan titi suke, mota mota, gida gida, lungu lungu, sako sako. Sai ka zo kuma na uku, wanda shi ya fi kowanne ban haushi. Mutum za ka gani gabjejen ƙato, ga lafiya, ga komai, amma shi ma ya tsaya akan traffic, ya tsaya a go-slow, wai shi ba zai je nema ba. Ya gwammace awa 12 a tsaye yana bara yana nema. Sai kuma ka je na biyar, wanda ya zama mana kamar uniform. Duk wata mata ta tsufa tukub an ba ta lasin ɗin bara, duk wani namiji ya tsufa tukub shi ma an ba shi lasin ɗin bara. Sai ka je na shida, wanda duk wanda aka ce Allah ya halicce shi da deformity, ido dai babu, kafa ne babu, ya samu wata lalura ne, to ya samu lasin. Wannan uniform ɗin nasa kullum haka zai dinga tafiya da safe sai an bashi, kullum haka zai tafi da rana sai an bashi, ya mai da ita sana'a. Sai mu zo na takwas, wanda ya fi kowanne muni, ya fi kowanne keta, wanda yara aka dinga ɗauko su da ƙauye ana kai su ƙasashen Larabawa. Yarinya tana nan shekara ta 7 lafiya ko shekara 5, a je a guntule mata hannu, a zo a ɗaura hannun a sa shi a cikin mai, ta dinga tafiya wajen harami, wajen tituna da dungulmi, tana bara ana bata. In an karɓi kuɗin, an karɓi kuɗin, an karɓi kuɗin, ta girma ta fara zama budurwa, sai a je a kashe ta, a binne ta. Haka aka dinga yi a ƙasashen Larabawa nan, abin bakin gani, wanda da yawa haka suka tafi. In ka zo na takwas, sai ka samu wanda sunansu muna bara muna karuwa. Su dai ga su nan bara suke, amma in ka ce ma taho ma za ta taho, in ka ɗan bata 100 ko 200 haka ne za ta tafi.
Haka muka dan kama su. Idan ka ɗauko daga railway ɗin nan na Jogana har railway na Zawa Ciki, ta haka suke, wajen railway ɗin nan, wajen gidan railway, wajen mai gemu, wajen ina ne, ga su nan wajaje kaca-kaca wanda yaran nan mun kama su, mun kama su, mun kama su har mun gaji. Yau yarinya ya kama ta, wai abu take wa mutum, wai taliya, a bata kuɗin da za a bata ta tafi. In ka zo kuma sai ka zo wajen yan IDP camp. An yaƙi ne a Katsina, an yaƙi ne a Zamfara, an yaƙi ne a Maiduguri, sun zo an killace su IDP camp. Daga nan sun ga abin da ake ba su ba zai kai musu ba, sun gudo sun bazu a titi. Sai kuma ka je ka samo na tara wanda na 10, wanda su kuma su kaɗai suke yi wa kansu hijira. Da aka je ba a ɗauke su IDP camp ba, amma dai yaƙin ne ya koro su, insecurity ne ya koro su, babu ce ta koro su, sai zo su zauna a samu abin da za su yi. Yanzu yau ɗin nan da nake maka magana, Malam Usman, akwai na 11, shi kuma talauci ne da babu. Mutane muka kama, duk yawancinsu 'yan Jigawa ne, wanda alhamdulillah na samu waya na buga kwamishina na special service, ya ce lallai lallai gobe za su zo. Yara ne daga manya, mace ce daga shekara 20 zuwa 50. Matan nan da zaka gani, wata da goyo, wata da 'ya'ya ƙanana, wata ba ta da aure, wata da mijin, wata bazurwa ce, wata bazawara ce. Abin takaici shine sai su je su zauna a wani gida na wani boka boka, malam malam, tsubbu tsubbu. Wallahi gidan nan ko rufi babu, kango ne kamar, a nan suke kwana, su fito kan titi, a nan za su biya buƙatar su, a nan za su yi wanka, a nan za su yi komai a bainar jama'a. Wannan lungun sai da muka kama mata sun kai 170. Wannan matan in suka je suka kwana a gidan suke dawowa, za su ba da 200 zuwa 1,000. Ya matan ka gansu kaca-kaca, ba abin da suke a Kano, ba sana'a ba kuma. Wannan dai baran ake. In ka zo a bara a baka, in ka zo a karuwanci a baka. Wannan abin ya yi muni, wanda da izinin Ubangiji gobe za mu tattara su gaba ɗaya mu je mu kai su. Sai kuma wata barar da ake ta rashin kunya.
Malam Usman, kafin nan ina kaman gamu da wata akalla. Assalamu alaikum warahmatullahi.
TV3 tafarkin rayuwa.